Wallahi tun da nake ban taɓa ganin ƙasar da shugabanninta ba su san darajar 'yan ƙasar ta wanda suke waje ba, su rayu ko su mutu, irin ƙasar mu ta Nijar. Ku yi haƙuri, yau gaskiya ta biyo ta kan shugabanninmu, kuma dole ne mu gaya musu. Ƙasar mu ta Nijar, wallahi ba su san darajar 'yan ƙasarsu wanda suke waje ba. Musamman ma idan aka ce ka baro Nijar ka je wata ƙasa neman kuɗi, ko ƙasashen Larabawa ko ƙasashen Turawa. To wallahi ko ka rayu ko ka mutu, ba a damu da kai ba. Duk irin yadda za ka shiga matsala a cikin ƙasar nan, duk irin yadda za ku shiga matsala a cikin ƙasar nan, ku yi kira, ku yi bidiyo, ku yi duk abin da ya kamata, wallahi ba a sauraron ku. Ba mu sani ba, a'a, idan muka aika saƙon baya zuwa wurin shugabannin ne, ko a'a, kawai ana ji ƙyale mu ne ake yi, tunda ba su suka kawo mu, mu kawo kanmu. Musamman ma ministère des Affaires étrangères kin mu ta Niger, ni ban ga wani amfanin ta ba. Idan ma tana da amfani, to na san tana yi ma uwan da suka baro Niger suka tai wata ƙasa karatu ne, ko ƙasashen Laraba ko ƙasashen Turawa, amma ba uwan da suka baro Niger suka tai wata ƙasa neman kuɗi ba. In dai neman kuɗi kake, to wallahi ka baro Niger, to kawai kai ta addu'a yadda ka zo lafiya Allah mai ka lafiya. Amma kake tunanin wai ƙasar ka in ka shiga wata matsala za ta iya turo jirgi ko za ta iya zuwa ta yi magana a hidda ka daga cikin wannan matsalar. Zaka mu dai mun gode ma Allah kawai. Ƙasar ka ma ba a ɗauke ka da daraja ba, idan ka shiga matsala ba za a iya zuwa a hidda ka ba. Ina kake tunanin ƙasar da kake za a ɗauka da daraja? Shi za kuke ganin ga Larabawan suke rena mu, suna ganin irin wulaƙancin da ƙasashen mu suke mu. Ba a ɗauki mu daraja ma, balle wai kai ka yi tunanin kana cikin wata ƙasa a ɗauke ka da daraja. Yanzu dan Allah ku diba ga onga wanda suke nan Sabaha, mutanen mu bayan Allah wanda suke son su ta gida Nijar. Ka shigo da wahala, ita ma ta zama maka tashi hankali. Idan ta je gida ka bi tashi hankali, idan ta mota za ka bi tashi hankali. Kuma wallahi ba lahin yan kamasho ba ne, dan ka ga lahin yan kamasho, yan kamasho sun gama komi, kawai hanya ce babu. Kuma shugabanni da sun yi magana suna iya régler ɗin problem ɗin cikin lokaci kaɗan, amma kana ga an yi banza da su, kamar ba a ma san da su ba, kamar ba 'yan Nijar ba. Sai wahala suke sha. Sun biya kuɗi, sun yi komi, an zo an shibge su nan sama da mutum 150 suna nan Sabaha. An barka ka kai ka bar aiki kuma ka yi can ka yi zanni, ba a san cikin halin da kake ba. Haka mu dai kawai mun gode ma Allah, mun gode ma Allah. Ya daidai gwargwado muna gwagwarmaya mu ga mun ƙara ƙasar mu ta Nijar, amma mu dai da ke nan waje, musamman ma wanda ke cikin ƙasar Libya ko Alger. Na Libya ma mu mun shiga matsala ma akan wanda suke sauran ƙasashen, ba mu sani ba ko su. Da haka mu dai Allah ya sa mu dace. Idan kaga ambassador suna da wani amfani cikin ƙasar ka, to sai in mutum ya mutu. Wannan idan mutum ya mutu, to kaga sun zo sun yi kane kane, musamman ma idan accident ne, an buge wani ya mutu, to sun je su tsaya a ba su diya, shine amfanin su kawai. Amma dan Nijar ya shiga wata matsala, ya zo ya kira gwamnati ko ya kira shugabanni wanda suke da alhaki ga affaires étrangères kan cewa a kawo mashi agaji na cikin matsala kaza, sai dai ka mutu wallahi. Haka mu dai muna roƙon Allah Ubangiji shi ya kawo mu cikin ƙasar ka lafiya, Allah Ubangiji ya maida mu ƙasar mu lafiya, shine kin kawai.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, ina da fatan kowa lafiya, to masha Allah. To ina son ku ƙara tura mana wannan bidiyon sosai sosai. Jihadi ne za mu yi, kuma za mu tura saƙo ga shugabanninmu baki ɗaya na Nijar da waɗanda ke cikin Libya. Wayannan mutane yau dai Nijar babu wanda ya ce ya bai ga image ɗinsu ya yawo ba. Surtout ambassadeur na Libya. Tun da shi ya san da izinin suka hito. Tun da sun yi magana cewa da su shi da aka buko su takarda da ambassade ta niyyar su hita, su hau mota su tahi. Yau mutanen nan ko doka suka keta, wallahi ya kamata a kai musu ɗauki, ko doka suka keta. Yau suka yi kira ba kwana guda ba, kwana biyu ba, kwana har kwana 40 da wani abu. Suna kira a kai musu ɗauki. An cuce su, an amshe kuɗinsu, an ba su izinin tahowa. Allah ya haɗa su da ƙaddara da azzalumai suka cuce su. Babu su Nijar, babu su mazauninsu inda suke Libya. Suna cikin Libya inda zamanto ba wurin ƙwarai ba, a cikin Sahara. Yau aka ce ma kana cikin Sahara, babu ruwa, babu abinci, kai ya za ka shi? Za ka bi doka? To wallahi in kuka sa abin da Sahara ta ƙumsa, wallahi me sa wanda a cikin Sahara irin wannan hali, komi yana iya faɗi a bakin shi, kuma kowa yana iya ci ma mutunci a bakin shi, kuma wallahi dole ne a mishi uzuri. Sabida me? Shina cikin hali ne na ha'ula'i. Yau mutanen da kuke gani Daga gida uwayensu ke tura musu kuɗi don su ci abinci. Yau canji ya yake, ya shike a Libi? In aka tura ma jika 5 a Nijar ta zo Libi, jika 3, in ka samu ka samu jika 3. To yau su da suka taho da abin su kama uwayensu, yau uwayensu da sun kasan ciwon su, suka tura musu kuɗi da Nijar su kai musu. Da Nijar suka tura musu kuɗi su kai musu a halin da Nijar take ciki. To wannan saƙo muna son ku tura mana shi zuwa ga shugabanninmu. Saboda yau rayuwar 'yan Nijar a hannunsu take. Alhakin ɗan Nijar a hannunsu yake. Wallahi shi yasa shugabanci shi ke da hatsari. Hatsari ne ga shugabanni shi zamanto akwai wani wanda ya zamanto an ka zalunta ba a biya san mishi hakkin shi ba. Wallahi hatsari ne shugabanci. Shi yasa shugabancin nan ba kasuwanci ba ne. Ku wayanda ya kamata ku yi wani sharing wannan bidiyon kuna gani, ko ku wayanda ya zamanto in bidiyo kai gare ku kai inda za a ɗauka wannan mataki ba ku kai ba, wallahi Allah shi na ganin ku. Wallahi Allah shi na ganin ku. Daɗi na da lahira kenan. Idan ya zamanto baka zalunci kowa ba, to me ya tsoronka zuwa lahira? Me ya tsoronka na ka zo lahira? Wallahi daɗi na da lahira, kowa shi an ɗiba mishi hakkin shi. Kowa shi an ɗiba mishi hakkin shi. Yau bayan Allah nan sun yi kira kama fiye da kwana 40. Yau ko doka suka taka suka shigo wannan ramin, wallahi summa tallahi ko doka suka taka, ya kamata ka kai musu ɗauki. Eh, Allah subhanahu wa ta'ala babu ruwan shi da dokarka. Babu ruwan shi da wata zamanin da muke ciki. Wallahi shi yasa aka ce shugabanci hatsari gare shi. Hatsari gare shugabanci. Ran ɗan Adam, Allah ya ce babu abin da halitta a duniya na wanda kai ran ɗan Adam muhimmanci. Hatta da Ka'aba da kuke gani. Ran ɗan Adam, babu abin da kai ran ɗan Adam muhimmanci. Yau wallahi mun ƙasashe maƙwabta, yara ne suke wani abu cikin ƙasashe, surtout Burkina Faso. Kwanakin baya su yara sun zo sun yi gina wasu zinara a Gine, suna cewa za su gina, za su ɓata ƙasar Gine su zo su gina Burkina Faso. Gwamnatin Gine ya kama su. Ibrahim Traore wani sake tura wasu aka hiddo su. Kwanaki aka ce an tahi da wata kwamba cikin Libya. Akwai ɗan Burkina ciki, 'yan Nijar ne duk yawancinsu. En même temps, ambassadeur ɗin Burkina ya tura nashi mataimaki ne zo ya ɗauki wannan yaro, kuma shaida an kai ma ɗan Balarabe, an kai mai doka. Saboda ya kan mai ba tare da ya zamanto inci na suke mashi musu ba. Kuma duk laihinsu guda shi da 'yan Nijar. To, su sun yi musu nasu na. Ko mu 'yan Nijar mun yi yawa. Mun yi ma shugabanninmu yawa ne. To Allah ya sa mu dace. Ku tura mana wannan bidiyon shi kai da inda ya zamanto za a ɗauka mana mataki akan waɗannan bayan Allah. Yau idan ka ji an ce mutum yana cikin wannan hali, wallahi ko kashi za ka ba shi ko hukunci za ka mishi, to ka hiddo shi daga cikin wannan hali da yake ciki. Wallahi nan duk hukuncin za ka mishi, ka mishi. Saboda irin wannan hali da kuke gani na Sahara, in rai in mutuwa ne. To yau in suka mutu, wa za a tambaya?